Za ku saurari fassarar ra'ayin Farfesa Faruk A. Farogi, wani ɗan Najeriya mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma malami a jami'ar Kennesaw da ke Amurka, akan batun hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke a zaɓen gwamnan jihar Kano. Taken ra'ayin nasa shine abin da ya sa hukuncin kotun zaɓen gwamnan Kano ba zai karɓu ba. Ba na sha'awar siyasar ƙungiyanci irin wanda Kwankwasiyya take yi, haka kuma ba na goyon bayan siyasar ramakon gayya irin ta gwamna Abba Kabir Yusuf, wadda sanadiyar hakan ya rushe gine-gine na miliyoyin naira mallakin abokan hamayyarsa a makonni kaɗan bayan ya hau mulki. Amma duk da haka hukuncin da aka yanke a soke zaɓensa ya ban mamaki matuƙa saboda rashin gamsasshiyar hujja da suka dace da shari'a da ma hankali. A bayyane yake APC tana so ne kawai ta yi ƙwacen mulki ta hanyar cuwa-cuwa bayan an doke ta a zaɓe. Wannan karan sun yi amfani da ƙarin hanyoyin ƙwacen ne sama da yadda suka yi ƙwacen mulki a shekarar 2019 bayan shi Abba Kabir Yusuf ɗin ya doke tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje a zaɓen shekarar ta 2019. Hukumar INEC ce ta yi abin da za ta yi wajen yin murɗiya, inda ta sanar da cewa zaɓen bai kammalu ba, wato inconclusive, duk da cewa a zahiri an doke APC a zaɓen. Daga nan kowa ya san abin da ya biyo baya. Sai dai a wannan karan tsari da shirin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo da shi a zaɓen gwamnan Kanan na bana sun yi tsauri, inda hakan ya sa ya fi ƙarfin shirin Ganduje da Nasir Gawuna. Kamar yadda na bayyana a makalata ta 1 ga watan Afrilun 2023 mai taken "Yanzu tsakanin Obi da Kwankwaso wane ne madugun yankin shi?" Kwankwaso bai tsaya takarar shugaban ƙasa domin ya lashe zaɓe ba, ya yi takarar ce kawai domin ya yi amfani da takara wajen samun sauƙin nasarar surukinsa a zaɓen gwamnan jihar Kano. Sannan kuma tsarin yayi domin ya samu nasarar. Ya koyi darasi ne daga zaɓen 2019, wanda hakan ya sa ya shirya fuskantar zaɓen 2023 da ƙarfinsa. Ya kamata a fahimci cewa APC bata ce ita ce ta samu ƙuri'u mafi yawa a zaɓe na jihar Kano na bana ba. Ta kawo wasu hujjoji ne marasa ƙarfi a zaɓen, inda aka yi amfani da wasu shubuhohi domin kotu ta soke nasarar ta NNPP. Hujjoji uku APC ta kafa domin ƙalubalantar nasarar NNPP a kotun na sauraron ƙararrakin zaɓe, cewa Abba Kabir Yusuf ba halastaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, cewa an yi watsi da ƙa'idojin zaɓe wajen arangizon ƙuri'a da hana wasu zaɓe, sannan da cewa ƙuri'a 165,663 na NNPP a ƙaramar hukumar Tarauni ba sai hai ba ne saboda babu tambarin INEC ko kuma sa hannu ko kwanan wata a jiki. Cire ƙuri'a 165,663 cikin ƙuri'a 1,019,602 na NNPP ba tare da an taɓa ƙuri'a 890,705 na APC ba ne ya ba ma APC nasara kai tsaye. Cikin sauƙi za a yi watsi da nasarar APC a kotun ɗaukaka ƙara saboda da farko dai batun 'ya'yan jam'iyya lamari ne da ya rataya a wuyan jam'iyya kaɗai, wanda lamari ne na cikin gida kuma ɗan gida ne kaɗai ke da hurumin kai ƙara. A martanin da ta mayar akan ƙarar da APC ta kai Peter Obi, tana ƙalubalantar tsayawarsa takara a jam'iyyar Labour saboda ba shi da cikakkiyar rijistar zama ɗan jam'iyyar har zuwa 30 ga watan Afrilun 2022, lokacin da jam'iyyar ta kai sunayen mambobinta ga INEC. A game da wannan ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na shugaban ƙasa ta yanke hukuncin cewa batun 'ya'yan jam'iyya lamari ne na jam'iyya, sai ta yi watsi da wannan ƙarar. A ranar 26 ga watan Mayu, kotun koli ta ce jam'iyyar adawa ba ta da hurumin ƙalubalantar lamura da suka shafi siyasar cikin gida na wata jam'iyya, sai dai idan sun tabbatar da cewa matakin na wancan jam'iyyar zai iya shafar su. Don haka za a kori hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na Kano ne da zarar an ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Kotun ta kuma ɗaura laifin rashin bin ƙa'idojin zaɓe da arangizon ƙuri'a da hana wasu zaɓe da rikici da sauransu akan NNPP kaɗai. Duk da mun san cewa dukkan jam'iyyun sun aikata wannan laifi, APC ta yi amfani da ƙarfinta na mulki a lokacin zaɓen don danne abokan hamayya. Haka ita ma NNPP ba za ta tsarkake kanta ba. 'Yan Kwankwasiya a duk inda suka fi yawa su ma sun yi amfani da ƙarfinsu wajen tauye abokan hamayya. Babu jam'iyyar da ta tsira daga irin wannan laifukan. Idan ma a ce za a yi amfani da wannan ka'idar da kotun zaɓen gwamnan Kano ta yi amfani da shi a dukkan zaɓukan Najeriya, lallai ba za a samu sahihin zaɓe ko ɗaya a ko'ina ba. Kuna sauraron fassarar ra'ayin Farfesa Faruk A. Ferogi, wani ɗan Najeriya mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma malami a jami'ar Kennesaw Da ke Amurka akan batun hukuncin da kotu ta yanke akan zaɓen gwamnan jihar Kano. Dole daɗewa da aka yi ana fama da rashin ingancin lamura da kuma halinmu na ƙoƙarin yin abubuwa da cuwa-cuwa su suka sa dukkan jam'iyyu take ƙa'idoji da dokoki. Don haka a ra'ayina wannan hukuncin bai yi daidai ba. Ɓangaren da ya fi bayar da mamaki, wanda kuma shine zai fi wahalar karewa, shine soke ƙuri'a 165,663 na NNPP bisa cewa takardun kaɗa ƙuri'ar ba daga INEC suke ba. Da farko, me yasa NNPP ce kaɗai aka soke wa ƙuri'un alhalin sauran jam'iyyun ma sun shiga zaɓen, ciki har da APC, da kuma cewa wai takardun kaɗa ƙuri'ar ba sa ɗauke da tambarin INEC ko saka hannu? Daga cikin masu laifi a nan har da NNPP, wadda tun farko bata kare nasararta sosai ba saboda ta riga ta sa wa kanta cewa ita ce da nasara. Na ji an ce shaida ɗaya kawai ta gabatar kuma bata yi yunƙurin fallasa arin gizo da laifukan APC ba. Na biyu kuma, kamar yadda Bello Galadi, wanda tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi na jihar Zamfara ne, ya ce hukuncin kotun ya saba da sashe 63 biyu cikin baka na dokar zaɓe, wadda ya ce idan ma'aikacin zaɓe ya gamsu cewa takardar kaɗa ƙuri'ar da ba ta da tambari ko saka hannu daga kundin takardun zaɓen ne wanda daga ciki ne za a kaɗa ƙuri'a, duk da haka za ta ƙirga su a cikin ƙuri'un da aka kaɗa kamar yadda dokar zaɓen ta bayyana. Abin da ake nufi a nan shine tambarin INEC da saka hannu ba dole ba ne, ba su ne suke nuna sahihancin ƙuri'a ba. Idan jam'iyyun da suka shiga zaɓen sun aminta da sahihancin takardun ƙuri'ar, sun zama sahihai. Kuma a bayyane yake a ranar zaɓe wakilan APC ba su tayar da ƙayar baya ba domin nuna amincewa da ƙuri'un. Don haka me yasa yanzu aka soke su? Ina wakilan APC a lokacin da ake ƙirga ƙuri'un? Kamar yadda Galadi ya tambaya, me yasa suka bari aka ƙirga ƙuri'un da ba sahihai ba ne tun a farko? Ina jami'an INEC lokacin da ake cusa ƙuri'un da ake zargi an yi arin gizon su a akwatunan zaɓen? Haka kuma Galadi ya ce ƙuri'un da kotun ta soke ya fi wanda NNPP ta doke APC da su, wanda a doka ya kamata a ce zaɓen bai kammalu ba kenan, sannan ta bayar da umarnin sake zaɓe zagaye na biyu. Ina hasashen za a soke tare da watsi da nasarar da APC ta samu a kotun zaɓen gwamnan Kano da zarar an je kotun ɗaukaka ƙara, domin nasarar ba za ta tsallake ba. Hukuncin ya yi kama da shiryayyen lamari da aka saka siyasa a ciki, kamar hukuncin da aka yi a wajen soke nasarar Adeleke, wanda ko kaɗan babu wata hanyar samun nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Babu wanda zai iya hasashen abin da zai faru a kotun ɗaukaka ƙara, ballantana kotun koli. Amma idan har za a yi adalci, ba na shakkar cewa za a dawo da NNPP nasararta. Sai dai lallai dole NNPP ta gyara, ta rage nuna isa, ta fito da ƙarfinta wajen kare nasararta, sannan ta nuna wa APC cewa ita ma tana da dubban ƙuri'u irin waɗanda kotun ta soke wa NNPP. Sannan kuma idan ta samu nasara kamar yadda ake tsammani, gwamna Abba Kabir Yusuf da mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso ya kamata su canza salo, su yi gwamnatin girma da mutunci, ba ramakon gayya ba. Rushe gine-gine ba mulki mai kyau ba ne. Yunkurin cire sarakuna da ba su goyi bayan ku ba kamar bin tafarkin Ganduje ne. Ya kamata su yi mulki da tsari na daban. Masu iya magana na cewa nasara ita ce ramako mafi girma. Kun saurari fassarar ra'ayin Farfesa Faruk A. Farogini, wani ɗan Najeriya mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma malami a jami'ar Kennesaw da ke Amurka, akan batun hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke a zaɓen gwamnan jihar Kano.